Allah ya taimake ka. Allah ya rufe idon mafarautanka. Mu sarki.
Allah ya zama da sarki, mun da kuma mun yi nasara.
Ina kaya?
Kaya suna nan, duk abin da ka umarce mu duk mun je mun bi, duk mun ibo su, suna nan a ajiye. Eh?
Bai gwada haka ne to.
Yawo gajere.
Me a cikin wannan kwanon?
Allah ya zama nan ka wannan ai kaza ce da kwale.
Shi ne gajere. Wato naman kajin ma baka bar musu ba.
Sarki.
Ai bai kamata a barwa wannan makocin ba, saboda wannan makocin da kake ji mugu ne, maƙotansa ko ruwa baya iya ba su. Yadda suka ji ƙanshin kajin nan, to shi ma haka zai ji.
Kwarai haka ne. Kai ka san kan tsiya.
A kun ɗau hannu. Kun tabbata cewa horo ya yi kyau. Duk inda aka tura ku ina da tabbacin ba za a ji kunya ba, babu haufi a cikin al'amuran ku.
Wani aikin sai kai kaɗai yadda kake zuwa, wani aikin sai sarkin bara. Na taimaki sarki.
Allah sarki.
Ai
Sai
akwai nasibi ƙwarai da gaske. Saboda kwanaki ukun da muka ɗiba na wannan aiki sun yi mana halacci. Ƙwarai da gaske sun yi halacci. Wannan shi yake tabbatarwa da alama za mu cimma burinmu.
A ina mamaki yadda muka shigo cikin garin nan cikin shiri, ba yadda wani
Ya zarge mu.
ya zarge mu.
Haka ba abu ya kyau. Mutum da mahaifarsa. Ai zama za mu yi daram mu ci arziki mu bar arziki a mazauninsa. Ba ga na saki jikina ba. A yadda ka ga na saki jikina nan ƙoƙari nake in dan samu wata 'yar kubulbula in aure da kuma wata 'yar sana'a ta jib jib. Kaga sai in zama indijin ne ma na garin.
Nasibi. Lokacin da muka shigo garin nan, akwai gidan da na nuna muku. Sai kun kula da kyau, saboda Audu Hatsabibi yana iya duk abin da ba ku yi tunani ba. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu yi aiki a gefen kasuwa.
Na kai mu.